Wasu sun yi kuskuren yadda ake yanka nama a Christmas, suna ɗauka cewa asalin akwai abin da muke yanka mai domin ibada sa'an mu yi Christmas. To, ainihin na ga da zunubai na babu gafara, domin na ga na kai shekaru da yawa ban taɓa yanka ko kaza a gidana ba ma Christmas. Ko kaza. So, babu wani yanka a Kristanci, babu zubar da jini domin neman gafara kuma, babu shi. Babu wani abin da za ka laƙaba mai na neman ceto, na neman tsira, na neman rai ta dabba. A'a. Gama abin da ayoyin da magana Allah ya faɗi shine jinin dabba ba zai iya wanke zunubi na mutum ba. Sai Allah ya saki ɗansa Isa Almasihu, tilonsa guda, ya ba da haɗaya da shi, aka mai sausaya domin ya ceci bil adama. Of course, bayan mutuwansa za mu yi bukin, za mu yi bukin, at least symbolically za mu yi bukin. Idan muka zo on the 18th, Good Friday, we will come and sing. Easter Sunday, we will come and sing and celebrate, at least to mark that time na tashiwan Isa Almasihu. But gaskiyan shi ne, ko bayan da ya ba da kansa haɗaya, aka binne shi, Yesu yana da rai. Hallelujah. Amma ya kwatanta mana wannan cewa dole ne mu mutu ga jiki, mu kuma tashi ga ruhaniya. Saurayin nan da muke magana a kai ba tabi'a na jiki irin na wannan ba, a'a. Gama aya yake za a sauya mana wannan jiki. Ashe dan haka ne baka da dalilin tsoro. Ashe dan haka ne baka da dalilin shakka. Ashe dan haka ne akwai kai niyya na karɓan Isa Almasihu ya zama Ubangiji da mai cetonka, ba tare da kana wani shakka, kana wani tsoro ba. Gama idan ka fita haka, kana da rai na har abada. Ji ‘yan garancinmu, sauyin rayuwanmu, idan akwai wani alheri a rayuwarmu, idan akwai wani abin kirki a rayuwarmu, idan akwai wani abin gani da kwatanci a rayuwarmu, dalilin tashiwan Isa Almasihu ya sauya rayuwarmu. Hallelujah.